Saboda haka addinin Musulunci shine addinin da Allah ya sani, shine addinin da wato kowane annabi yake yi, kamar yadda wancan aya ta faɗa: shara'a lakum min ad-din ma wasayna bihi Nuha ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa tafarra. Anan duk ya nuna addinin iri ɗaya ne, sai dai waɗansu abubuwa da ba a rasa ba. To saboda haka amma da Allah ya ce ka ga musu su Yahudawa da Nasara masu gaddama, kai dai ga abin da kake bi, ka kuma yarda da abin da kai da jama'anka, abin da aka saukar ma annabawa kafin kai duka shi kuke kai, kuma ku kun miƙa Allah wuya ga Allah, mukhlisuna, kuna masu tsarkakewa fil ibadati, a cikin ibada. Na'am, sai ce
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Ya ce afa gaira dinin lahi tabghun, yanzu wani addini da ba da Allah ba shine za ku riƙe shi, za ku bauta da shi. Sai da Allah kuma ya ce man yabtaghi, a duk wanda ya bi ko ya nemi ko ya ibada da wani abu gairar Islami ba, ba addinin Musulunci ba, ko ka nema ko ka yi ko ma mene, in dai ba addinin Musulunci ba ne, falan yuqbala minhu, ya sani yayi banza, yayi gwari. Falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba, ba ruwan Allah. Allah inna dina inda Allah mene?
Wal Islam.
Al-islam. To duk wanda yayi wani abin da ba addinin Allah ba ne, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa ba. Ya cutar da kansa, ya ɓata ma kansa lokaci da rayuwa. In an cin gajiyar abin da aka yi na duniya, ina ne lahira? To shi an ci fa huwa fil akhirati min al-khasirin, ba yayi gwari kenan ba? Ya sai kaya da bai da amfani, ya sai outdated kaya wanda ba sa da amfani. Wa huwa fil akhirati, a lahira zai zama cikin wanda suka yi asara dai. Yayi asarar lokacinsa, yayi asarar rayuwarsa, yayi asarar dukiyarsa, yayi asarar komai nashi. Li masirihi ila nar, domin abin da ya rikan ba abin da Allah ya ce a shari'a a addini da shi ba ne. Zai ƙarshen sa wuta ne. Wato kuma in ya je wutar mu'abbadatin alaihi, a ciki zai zama mai tutar da ba zai fita ba. Kai ba don mai ai la yahdillahu, ya Allah ba zai taɓa shiryar da ƙaunar mutane kafar wanda suka kafirta ba, ba da imani, bayan da su sun zama mu'minai ne sai kuma suka kafirta. An gane ko? An ce wani bawa Allah ne kafirta, wato bayan ya musulunci wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma Makka. Ya ce to da ya koma kuma ya zama kafir, sai da dama ya kama shi, ya gane cewa dai ya yi wa kansa asara. Sai ya aika ma mutanensa, abokansa na zaman Madina, ce ku roƙa min manzo Allah, in na dawo Allah zai karɓe ni. Shikenan aka ga manzo Allah. To shi ne Allah ke cewa kai ba la ilaha qawma, Allah ba zai shirye da mutane, qaumin mutane kafaru wanda suka kafirci ba da imanin, ba su zama mu'mini suka koma kafirci kuma. Wa shahidu ai wa shahadatu, shaidar su sun shaida Allah rasul, sun san annabi gaskiya ne. Aka ga shi yasa yana dama ko ya gane annabi gaskiya ne. Wa qad ja'ahu, annabi ya zo musu albayyinatu, su da hujjoji, wato alhujjoji, hujjoji az-zahira wanda suke mabayyana, ala sirrin nabi, akan gaskiyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba irin abin da ba su yi annabi tijara cewa ya nuna musu don mu'jiza ba, kuma ba abin da ba a nuna musu ba. Amma wannan bai sa sun zama masu gaskiya ba, sai suka butulce, suka ba annabi baya, suka kuma kama hanyar da ya gare su. Shi ne Allah ke faɗa, ya Allah ko zai shirye da waɗannan mutane bayan sun san annabi gaskiya ne, gaskiya ya zo musu. Wallahu, shi Allah la yahdi, baya shirye da mutane alkafirina, waɗanda suke kafirai. An gane ku? Sai ce mene?
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
A ula'ika mutanen da suke.